Saboda haka yanzu mun dawo daga hutun rabin lokaci, mun dan dora inda muka dan sha shayi. Saboda haka bayan Allah, ina magana ne cewa ita gidan aljannan nan inda Allah ke ba mu labari ya ce uidal ma'ana watal muttaqina, gida ne da aka yi tanaji gawa ga ainihin wasu bayin Allah salihai. Kenan gidan aljanna ba na kowa ba ne sai ga wanda yake so. Gidan aljanna ba na kowa ba ne sai ga wanda yake buƙata. Kamar a ce kana son ka ci tuwo ne, a matsayinka na mai dukiya kana iya cin tuwon masara, ka ci na shinkafa, kana ma ka ci amala, wani ma da gari zai kwanta, shi yake so shi shan ko kwanciyar rai ne. Saboda haka idan ka ce baka san gidan aljanna, wallahi ba mai tirsasa ka. Matuƙar dai ba za ka zama ƙaya ga musulunci ba, matuƙar dai ba za ka zama ainihin ƙaguwa ga addinin musulunci ba, wallahi in ka ce za ka kafarcin ka sai a ce kai ta yi, Allah ya yi tanaji inda zai kai ka. In kuma za ka bauta ma Allah, ka yi abin da Allah ke so, ka yi ma kai ta yi, Allah ya yi tanaji inda zai kai ka. To gidan aljanna nan Allah ya yi tanaji ga bayin Allah na gargaru, wai inda yake su wannan gida, kamar inda manzon Allah yake cewa kowa zai shiga, kowa da ke bayan ƙasa zai shiga sai wanda ya ce a'a. Kenan gidan aljanna, ina maimaitawa, gidan aljanna mai sha'awa ne, na mai sha'awa ne, wanda ya ce yana so to zai shiga. A sakamakon haka manzo sallallahu alaihi yake gaya ma al'umma, ya ce kullukum, dukkanku, tadkhuluna aljannata, za ku shiga gidan aljanna, Allahumma illa man aba, sai wanda ya ki, ya ce shi ba zai shiga ba. Ana jawo shi na wallahi ba za ni ba, ki ya haƙuri, wallahi ba zan shiga ba. Saboda me? Yana ganin dole ne shi ya je sai ya je wuta. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Manzo Allah ya abin yake, ya ce duk wanda ya so ya bi ni, ya yi abin da na ce mishi, ko kuma ya yi abin da na zo da shi, to shi wannan zai shiga dan aljanna. Yana so ne ya yi haka. Wanda kuma ya ƙi, ya yi fito na fito da dokoki da na kawo, ya ce Allah bai iya ba, to shi ma shi ne ya ƙi, yanzu kuma sai tafi gidan aljanna, gidan wuta, ya zambillahi ta'ala. Wani hadisi manzo sallama yake gaya wa mutane kwatankwacinsa da kwatankwacin al'umma a bayan ƙasa, ya ce kamar mutum ne ya hura wuta a cikin daji cikin dare, gangara ganga da kurkutu, sai a waye gari kwari da sun hango wuta sai su a guje, dabbobin daji, kowa yana ƙwarin ya zo ya afka cikin wannan wurin, yana ganin haske na alkhairi. Amma ina, annabi ya ce na kasance ina kamawa in kora ku, in tura ku, in tura ku, wa antum taqtahimuna ha, ya ce kuna ƙoƙarin sai kun fada cikin wannan wutar. Haka faɗan adam yake a bayan ƙasa. Ya Ubangiji Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mana imanin mu, Allah ka sanya mu daga cikin bayi na gargaru wanda Allah zai alfahari da su gobe kiyama, kuma ya sanya mu cikin wa'inda za a samu magurbi, ma'ana wurin zama da su da iyalinsu a gidan aljanna. Allah kai ne mai iko akan haka, mai iko akan komai. Kenan gidan aljanna wadda ake tanadinta, bayan irin labarin da Allah ya ba mu akanta, Allah ya ƙara bayyana ta a wani hadisi ingantacce na ƙudusi wanda manzo sallallahu alaihi ya ruwaito shi daga Allah, inda Allah ke cewa a'attu li ibadi as-salihina ma la ainun ra'at. Allah ke cewa na yi tanaji ga bayina salihan bayi wani abin da ido bai taba gani ba akai a gidan aljanna kenan. Ido bai taba gani ba, wala udhunun sami'at, wani abu wanda kunne bai taba ji ba, wala khatara ala qalbi ba, mana ala qalbi basharin, wani abu bai taba darsasuwa ba irin shi, watan a cikin zuciyar dan adam. Ji wani abu dan uwa, watan abin da nake so in ce a nan, wata ruwa da wani bawan Allah yake cewa wani sahabi ya taɓa zuwa ya ce manzon Allah, wai a gidan aljanna akwai wurin kilisa, mutum ya ɗauki doki ya harba a guje, ya je ya dawo ya kilisa, ya dawo ya tsugunna, shin akwai wannan ko babu? Manzon sallallahu ke cewa a cikin gidan aljanna akwai komai, kai dai ka tafi ka bauta ma Allah, zaka samu cin nasara. To wa'innan bayin Allah da Allah ke musu ma'ana watan ta goma shi ya yi musu tanajin gidan nan, Ga ainihin watan ƙorami, ƙorami ɗaiɗai wajen guda huɗu. Ga ƙoramar giya wadda ba ta bugarwa. Ga ƙorama ta ainihin zuma wadda ba ta sa ciwon ciki. Ga ƙoramar ruwa wanda ainihin watan duk inda ruwa ya kai in ka shiga kasha baka samun wani ainihin ɗanɗano kuma daban. Ga ƙorama ta ainihin nono, ba nonon duniya ba wanda zaka ji na tsami, nono irin na kiyama na gidan aljanna. To irin wannan wurin ba a magana shi. 'Ya'yan gidan aljanna 'yan mata ne a turaban, watan abukaran ne wa sayyibatin wa abukara. Duk irin wani ɗan adam ke so akwai su a gidan aljanna. Kuma ina so in ƙare maka albishir ya kai bawan Allah mai neman gidan aljanna, wallahi billahi tallahi 'yan matan gidan aljanna ba su taɓa yin taɗi da wani mutum ba har ya shafa jikinsu haka. Wallahi ba su taɓa yi ba. Ba su taɓa yin magana da wani ɗa namiji ba wanda har ya ji muryarsu, falantana ma shaiɗani ya ɗarsa a cikin zuciyarsa har ya sha'awar wannan matar. Ba su taɓa yi ba. Ina tambaye ka matarka mutum nawa ya kama hannunta, kai ka sani? Kai dai ba an kawo maka abin da ka sani ba, kawai ka ce rabbana wa lakal hamdu. Ai baka san abin da ya kawo maka ba. Kai dai kawai ka shiru, kuma kar ka ne kar ka tone tone, don an kai tone tone ka tono wa abin da zuciyarka ba ta so ba. Saboda ka amma su wa'annan matan babu. Qur'ani ya baka labari haka, lam yatamisu hunnun qablahu insun qablahum wala jan. Wani dan adam bai taba shafa su ba. Wani sahabi bawan Allah wanda aka yi gwamnan Himsa, yana gaya matarsa da ce mai ayi kaza ayi kaza da kuɗin gwamnati, ya ce a a a a ba zai yi ba. To saboda me? Ya ce ke ina so in gaya miki, wallahi ba zan yi asarar urul hurul aini ba gobe kiyama saboda ke. In ba ki iya yi, ilhaqi bi ahliki, ƙarasa gaba zuwa ga iyayenki. So dan uwa, gidan aljanna gidan alkhairi ne. Wai su waye wa'annan mutakai ɗin nan ne? Su waye wa'annan bayan Allah da Allah yake ba mu labarin su, wanda masu imani ne kuma suna tsoron sa? Su ne Qur'ani ke ce mana allazina yunfiquna fi sarra'i wad-dharra'i wal kadhimin al-ghaiza wal afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Wa'annan su ne mutane ɗaiɗai wajen guda biyar, ko kuma ainihin ba ma biyar ba kai shida. Wa'innan su ne wa'inda Allah ya siffanta mana, su ne wa'incan wanda aka yi ma'ana ginin gida da bulo da bulo da rodi irin na yan gidan aljanna. Na ɗaya su ne masu ciyarwa fi sarra. Masu ciyarwa fi sarra kamar yaya? Su ne masu ba da dukiyarsu a lokacin da kowa ke da dukiyar. Kana da shi, ina da shi, amma wannan bai hanawa in ɗauko in ba wani. Kana da shi, ina da shi, bai haɗawa in ba wani. Kaga watan ba wai sai ana cikin azumi ba kaɗai ake taimakon maraya. A'a, maraya yanda kake ci yana ci. Maraya yanda iyayenka, ƴaƴanka suke ci shi ma yana ci. To me yasa ba ku taimaka musu sai azumi ya zo? Mabukaci a ce ba za ka bashi ba sai azumi ya zo, to me amfani dukiyarka? Watan suna badawa a lokacin da kuɗin gasu nan ba maganar wani ya nema. A'a, kowa ya wadatu da abin da Allah ya bashi kuma cikin kwanciyar hankali yake, amma duk da haka suna badawa. Siffa ta biyu shine wadarra, wa'innan mutane suna ba da ko cikin kunci ne. Corona ta shigo gari, kowa bai san lokacin fitarta ba. Dan abin da ake badawa in ma ya je gidanku kenan bai ta karya karya ba. Sai a ce kowa ya riƙe bakin ajihunsa. Amma duk da haka wasu bayan Allah suna ɗiba su ba wani, don suna ganin sun fi shi wadatuwa, ya fi su buƙatuwa sama da su yadda suke, suna ɗiba suna badawa. To wa'innan su ne gwargwadon ikon abin da suke badawa. Wa'innan sannan ba a ba mu labari ba abin da aka ce mana ɗin nan suna badawa ya kima sai yake. Loka uku ne, loka biyu ne, loka biyar ne? A'a, abin da suke badawa sai Qur'ani ya ce musu na ɗaya al'afu. Me ake ce ma afu? Shine abin da ya ƙaru daga buƙatuwar mutane. Idan kana da yara 10 suna cinye loka biyu, to loka biyu da rabi ka samu a gidanka, to rabin nan ka samu wani ka bashi, Allah zai kawo na gobe. Wannan haka Allah ta'ala ya ce musu. Qur'ani ya ce wallazina Idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Wannan na biyu kenan. Wa kana bayna zalika qawama. Watan na biyu shine wa'inda yake ba sa almubazaranci a dukiya. Shine wasa'alnaka madha yunfiqun. Na farko da tsallake shine me ake tambayar ka, me za mu ba da ya Ubangiji? Yace ku ba da afu. Mada afu shine abin da ya rage wanda yake ma'ana saura daga abin buƙatuwar iyali. Na biyu abin da aka ce mu ba da shine kar mu almubazaranci, mu ba da abin da watan na daidai ba za a almubazaranci ba, a ba da haye yawa, ko kuma a'a kar mu rowa, mu dan ba da abin da ya dace. To wa'innan suna ba da abin da Ubangiji yake buƙata ne. To wa'innan su ne yattaqun, suna jin tsoron abin da Ubangiji ya ce a yi, ba sa israfi, ba sa kaza, ba sa kaza. Daga cikin dai sufin wa'innan mutane akwai alkazimin lagaiza, ma'ana suna cinye fushi. Idan aka ce ka yi afuwa, ka cinye fushinka, ba wai ka zama dolo ba ne. A'a, idan ka aka ce ma ka yi kaza, wata mutumin da ka fi ƙarfi, to idan ka yafe mishi ba wani abu ba ne ai. Kana iya kama shi ka da shi, ya kai shi kotu, kana iya cewa ɗaure maka shirin Juma'a da yamma, ba za a wayoye shi ba sai ainihin Litinin da safe DPO ya fito ƙarfe 11. Duk ana wannan, sai ka ce ka yafe mishi bayan ya gama cin zarafin ka ya zage ka. Amma irin wannan wurin akwai abin da ya kamata zan gaba za mu bayanin shi. Waye ake yafiya gare shi a yafe mishi, waye kuma wanda yake in ya taka ka ba a yafe mishi. So irin wannan shi dan uwa mai irin wannan hali, sai manzon Allah ya ce wanda yake yafiya shine mai ƙarfi, shine bawan Allah. Manzon Allah sai yake gaya mana sallallahu alaihi wasallam, ya ce laysa shadidu bisur'a. Watan ba wai da za a tambaye ka waye yafi ƙarfi sai ka ce shine dan damban nan Hogan. A'a, ba shi ake nihi ba. Wannan wanda yake dakar mutane lokacin nan Muhammad Ali, lokacin nan idan ya daki mutum sai ya je lahira, ba shi ake nihi ba. Sai manzon Allah yake cewa mai ƙarfi ba shine mutumin da in ya kama sai ya kai mutum ƙasa ba. A'a, walakin na shadidan allazi yamliku nafsahu inda al-ghadabi. Ashe wanda ake tsammani mai ƙarfi shine wanda yake iya cinye fushinsa, ya mallaki zuciyarsa a lokacin da jijiyoyi suke kumburi suke sama kama su fashe saboda kaza. To wannan shine ya haƙuri akan haka, to shi ake ce mashi mai haƙuri. Saboda haka ƴan uwa, Allah ta'ala ya taimake mu ɗora mu akan tafarki managarci, wanda in Allah ya so mun samu a lokaci nan gaba da mu da ku, to za mu samu dacewa in Allah ya so akan tafsirin wannan hadisi, wanda har yanzu ba mu fara a wannan babi muke na 10. In Allah so muka samu dama za mu ɗora a kan shi, in mun zo ƙarshe har mu zo har babi na 11. Ya Ubangiji Allah ka taimake mu, Allah ka amintar da mu a gidajenmu, ka amintar da mu a duk inda muke. La haula wala quwwata illa billah. Subhanakallahumma nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.